'Yan uwa da suka yi tambaya game da abin da ya shafi al'imala, wai me ake nufi da imala kuma ya ake yin ta? To al'imala shine wato karkatarwa, daga almailu ne, almailu karkata. To al'imala shine yin wato yin karkata din, shine a karkatar da harafi zuwa wani harafi. A taƙaice dai imala ta kasu kashi biyu, akwai kubra, akwai sughra. Sughra ita ake kira al'imalatu sughra, kuma ana kiranta baina baina, kuma ana kiranta at-taqlil. Tana da sunaye kamar waɗannan sunayen da muka faɗa. In ka ji an ce baina baina, to ana nufin imala sughra. In ka ji an ce taqlil, ana nufin imala sughra. In ka kuma ana iya faɗin ta a ce al-imalatu sughra. Imala kubra shine wato zaka sake shi gaba ɗaya, zaka yi karkata, shine wato ka kusanto da alif ka haɗa shi da ya, ma'ana ka kusanto shi, ka kusanto da alif ya koma ya karkata zuwa ga ya'un. Sannan ita kuma fataha sai ta karkata zuwa ga kasra. Taqribul fathati min al-kasra wal alif min al-ya, wato fataha ta zo ta ɗan ziyarci kasra, ma'ana dai abu ne zaka haɗa tsakanin fataha da kasra da alif da ya'un kuma gaba ɗaya. Shine sai ka ce kawai misali dunye ye, shikenan. Wannan ga Hausa ba mu da matsala da shi, musamman ga yarurruka duka ina ga ba yaren da bai da imala. Yauwa, domin kaga zaka ce menene, kamar ga Kananci menene kawai shine imala, menene shine wannan, shine imala. Yauwa, haka ka zaka ce ke, ke wance misali, kaga baka ce ke ko ka, a ke, ke, ke ce, ke ce kika yi wannan. To wannan shine ke, shine imala ɗin. Menene kawai shine dunye, addunye, muse, ise, nasare shine taqlil. Kuma shine sai a kallala, ma'ana baina baina, ba fatha ba kuma ba yamala ba, shine sai a ɗauko abu tsaka tsaka. To shi yasa tafi wahala fiye da saura, fiye da fatha da imala. Domin imala kamar ka ce kawai muse, dunye, fatha Musa, dun ad-dunya, ya sa. Shi ko wannan ana ba za ka ce ya ba kuma ba za ka ce ye ba, sai ka ce ad-dunya, ya, ya, Musa, ke. Misali nas an nasara ra at-taura, a ji bambanci, at-taure kubra, at-taura fatha, at-taura ra ra. Wannan shine bayani a taƙaice. Allah subhanahu wataala ya samu mu dace, Allah ya ganar da mu. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.